Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To yanzu dai zan yi wa mahaifinsa magana akan lamarin, komai muka yanke za ku ji daga gare mu, amma abin akwai dubawa. Tashi mu tafi Abubakar, zan je gidanmu zan yi wa Hajjiya Saratu gaisuwa tunda ta dawo. Tashi Sadiq yayi tare da yi wa su Inna sallama, dukkansu kowa ya jigum, dan kowa ya kalli fuskar Umma ya san da wata a ƙasa. Ba zuwa ta yi sasanci ba, ta zo ne domin tabbatar da rashin amincewarta akan abin da suka yi riya suka yi. Shiga mota ta yi, ta hakimce tana jiran shigowar Sadiq, wanda kana ganin sa ka san bai ji daɗin abin da ta yi ba. Wai za ka shigo motar ka ja mu je ne ko kuwa sai dare ya yi mana? Banda sakacinka duk abin da suka yi maka har ka samu damar zuwa wajen gundiyarsu wacce tun farko don ta cutar da kai ta aure ka. Hannunka mai sanda na yi musu ai idan suna da hankali, kuma aure ne dai dole sai an tsinke shi. Babu yadda ban yi da kai ba ka auri 'yar yayana mai martaba wato Madina. Ta gaji sarauta gaba da baya ga gidan mutunci, amma kai min biris da zancen ka je ka auro wacce ko asalinta bata ma sani ba, bare ta ba wa naka 'ya'yan. Ga abin ƙarin ma shaiɗaniya makashiya masu kashe manyan gari, don haka ba kai babu ita daga yau. Batun saki ba zan ce sai ka sake ta ba. Idan ɗana ya kama su ma aka zo zantar musu da hukunci, ai dole ka sake ta idan ka ga za ta ƙare a gidan yari. Ɗan cikin nata ma da ya zama jininmu takaicinsa nake ji, ai wani abin ma sai babanka ya ji labarin. Ba ita ba har kai sai ka fuskanci fushinsa. Kuma aure babu fashi, yanzu Madina tana gama karatunta a BUK. Za a tsaye da ranar aure. Ba na son su ke jin labarin wannan yarinyar a bakinka. Masifa ummansa ta dinga yi har suka shiga cikin gidan sarautar Katsina ba ta daina ba. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shi kansa ya san yau babu mai kwatarsa a wajenta. Ta bar shi ya ji da abin da ta yi wa dangin masoyiyar tasa mamana. Dan ba su san yadda yake ji a kan Sabra ba ne, shi yasa duk suke faɗan haka, kuma yanda suka ɗauki suka yi riya, shi ba ka yi gansu ba, mutane ne da cutar da su aka yi, amma kowa ya musu kallo yake kamar su ne suka fara zaluncin, bayan kowa idan shi ne ba zai ji daɗi ba. Shi kuma Disatif Khalil ya ce masa ya tafi Daura fara bincike daga farko akan labarin su Sabra da kuma ya aka yi suka haɗu da Kamariya. Shi kansa har yanzu bai gama yarda da ita ba, don komai aka yi ita ce ta shirya, su aiwatarwa kawai suka yi. In hukuncin nema ai ita ya kamata a yi wa ba su ba. Har Umma ta yi hanyar shiga sashen Hajiya Fulani, Sadiq bai yi niyyar binta ba, yana jingina a jikin motarsa. Ya faɗa kogin tunani, kallonsa take cike da takaici don ta san zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. Ni kaɗai zan shiga kai ba za ka shiga ba? Ko da na yi maka faɗa ne, matar yayan nawa ma ba za ka yi mata gaisuwa ba? Kai Umma, ni ban faɗa ba, dama da kun zo ke da Mina, ita so take ki barta ta zo ta yi hutu ma a nan. Ban ga damar zuwa da ita ba, da kai na ga damar zuwa. Haka za ta ganka a matsayin saurayin da kake tunani? Bin bayan ta yi, suka shiga sashen Hajiya Saratun. A falo na biyu, Lami ta yi musu iso suka shiga. Da yake kowa ya san Hajiya Khadija, ita ɗaya ce ƙanwar mai martaba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sauran matan guda biyu dukkansu ba a garin suke aure ba, kuma su mahaifiyarsu daban. Saboda halin Hajiya Fulani da kuma irin zaman da aka yi yasa ba sa zuwa garin sosai. Kasancewar Salaha ba ta da lafiya tana ciwon mara na bakon wata, ya sa Dija zuwa a madadinta domin kawo musu ruwan sha. Tsugunawa ta yi ta gaishe da Hajiya Dija wacce take mai sunanta, har ma da saurayin da ta gani a gefenta wanda ko kallonta bai yi ba, hankalinsa yana kan waya. Bayan Hajiya Saratu ta zo ne suka fara gaisawa cikin raha da sanin juna. Ina kuwa Fulani, ko yanzu ma ba ta nan kaman kullum. Adda ba ta nan, ta yi tafiya wai Singapore, amma gobe za ta dawo. Ina ga haka na ji a wajen aikatanta. Sai ku yi ta haƙuri.
Ya haƙuri na rashin Waziri da aka yi kuma? Alhamdulillah hajiyan yara, ya zama dole haƙuri kam. Babana kuma ya naga ya haɗa rai kamar ya haɗi kunama. Daga gaisuwa ya yi shiru, ni rabona da shi ma na manta, ina ga kuma baban gida, wanda shi tun yana yaro rabona da shi, ba kwa son zumunci sosai. Ke ma kya faɗa. Da ni yake, wai na yi masa faɗa. Mata ya je ya ɗauko ta babu asali babu komai, sai jawo fitina a gari. Ba zan iya da riƙe matar nan tasa a matsayin suruka ba. Duk wacce ja'irar kamar ya ce, Ummul Aba'isin. Ki zama cikin shiri Hajiya Saratu, domin Madina tana dawowa za a saka ranar bikinsu. Waccar matar kuwa ko yana so ko baya so idan ya daina ganinta dole zai haƙura. Ita da Hajiya Saratu shiru ta yi tana sauraron Hajiya Dija, gaba ɗaya bata fahimci komai ba na maganar. Da yake babu ruwanta sai kawai ta zuba musu ido har zuwa lokacin da jakadiya ta mata cewar mai martaba yana jiranta a falonsa idan ta gama. Salama ta yi wa Hajiya Saratu kafin suka fice ita da Sadiq. Duk abin da suke, Dija da ke rakaɓe a bakin ƙofa tana jin su har suka gama. Lokacin da suka zo fita ne, ta koma can nesa kamar mai jiran wani. Bayan fitar su da minti 5 ita malami ta fito, don dama ita take jira. Tafiya suke shiru babu mai cewa komai. Sai Dija ce ta katse shirun ta hanyar cewa, ni ya duka Lami, waɗannan ɗin su waye suka zo? Oh, ashe ke fa baki daɗe a nan ba. Hajiya Dija sunan ku ɗaya. Ƙanwar mai martaba ce wacce take auren General Muhammad Karim, shugaban masu harkar tsaro na garin nan. Wannan da kika gani kuma Abubakar Sadiq babban ɗanta ne, yana da ƙanwa ɗaya mace Amina, ana kiranta da Mina, sai kuma ɗan yayarta da ta mutu da take riko, wato Ibrahim Khalil. Allah ya ji kanta, bari na je na kwanta. Daga haka Dija ta wuce sashen su tana jinjina abin a ranta. Dama Detective Sadiq yana da alaka da gidan nan, dole ne ta zama cikin shiri kenan. Sai wajen yamma kafin Hajiya Fulani ta dawo daga ƙasar da ta tafi, mutane sai shiga ake ta yi da fita kamar ita ce mai sarautar garin. Dama an ce yanzu kuɗi ne yake mulki ba wai martaba ba. Sai da magariba ta yi kafin mutane suka ɗauke ƙafa daga gidan. Bayan Dija ta idar da sallah ne ta ji muryar Zainabu a bakin sashen nasu. Shigowa ta yi tare da zama a ƙasan ɗakin. Dija, idan kin gama Hajiya Fulani tana neman ki akan maganar ku, ki gaggawar zuwa yanzu nan. Tana gama faɗin hakan bata ce komai ba, ta tashi ta bar ɗakin. Kallon alamar tambaya Salaha ta yi wa Dija, sai dai kuma ganin babu razana a fuskarta yasa ta bar zancen. Kin samu aiki a sashen nata ne? Na yi mamaki sosai, dama tana ɗaukar Hausawa ne a sashen ta? A'a, ba aikin abinci ba ne, wani aiki ne daban. Bari na je ina dawowa. Daga haka ta fice ta nufi sashen Hajiya Fulanan. A hakimce ta ganta a falon nata ta sha wasu kaya baƙaƙe sai walwali suke da stone. Ga ƙamshi yana tashi da alama turakar mai martaba za ta je. Ina jiran amsar ki, an ce kin zo kin duba shi jiya. Me kika fahimta game da ciwonsa? Idan kuma baki sani ba, ko kuma kika faɗa min abin da ba haka ba, ke da sake ganin hasken rana sai a lahira idan ta fito. Ɗan Yarima Mubarak babu wani ciwo a jikinsa, ba shi da kurwa a jikinsa, wato ruhinsa baya nan, an kama shi a wani wajen. Shi yasa yake kwance kamar mai bacci tsawon wannan lokacin. Dan murmushi Hajiya Fulani ta yi tare da rausayar da kai, da alama dama ta san me yake damunsa tun da. Kin samu amsar daidai, babu abin da yake damunsa face rashin kurwa a jikinsa. Na san da hakan, ina jiran mai maganin da ya san hakan, shi yasa na ajiye shi domin ƙwato kurwarsa. Zan neme ki gobe, yanzu akwai abin da nake son yi. Na ɗauke ki a matsayin mai kula da shi daga yanzu, za ki iya shigowa ki fita a lokacin da kike so. Gefen ta Dija ta waiwaya bayan Hajiya Fulani ta bar wajen. Suka haɗa ido da Yarima Jalal wanda yake zaune. Ƙifta masa ido ta yi tare da barin falon tana murmushin samun nasara. To fa masu sauraro, ku taho dai, Dija ta yi nasarar shiga inuwar Hajiya Fulani. Saura kuma me? Ga kuma wani labari da na ji. Wato Sadiq yana da alaƙa da gidan sarautar. To fa, labari da yana ta ƙara haɗuwa kenan. Mu dai je gaba. Gefen Dija ta waiwaya bayan Hajiya Fulani ta bar wajen, suka haɗa ido da Yarima Jalal wanda yake zaune. Ƙifta masa ido ta yi tare da barin falon tana murmushin samun nasara. Hankalinta kwance kamar tsumma a randa, haka Dija ta yi kwanciyarta. Ko tunanin mai gobe za ta zo da ita ba ta kawowa a ranta. Ɗakin Amal ta buɗe.
Dama yau ba makaranta, weekend ne. Ba ta yaye labulen ɗakin ba sai ta fara ta gyara mata kayan da ta zubar a tsakar ɗakin jiya da daddare. Tattara su ta yi ta kai su cikin kwandon wanki. Sauran kuma wanda ta ga suna da wanki ta fara naɗe mata. Kwata-kwata hankalinta baya kan abin da take, sai jin ruwa ta yi a bayanta mai sanyi. Ajiyar zuciya ta saka tare da juyowa tana kallon Amal wacce take riƙe da kofi a hannunta. Yaushe ma ta ɗebo ruwan Dija bata sani ba. Ko za ki rama ne? Tun ɗazu ina miki magana kin yi min banza kaman ba kya ji na. Ki wanke min wannan kayan da kika kai wajen wanki, in kuma kin fi ƙarfi ki sanar da ni. Baki Dija ta saki, ta kula rainin hankalin yarinyar a ruwa yake, dole ne ta koya mata hankali. Fita tai tana kiran mominta tun daga ɗakin nata. Ta kula halinta ne hakan kullum da safe. Momi, da gaske ne abin da antin Madina ta faɗa min wai tana zuwa gobe? To kuma ta faɗa miki wani ƙarin bayani kike nema? A'a, yanzu dai yunwa nake ji. Na ji wai yaya Sadiq ya zo shi da Umma, har da Mina suka zo? A'a, su kaɗai ne, Mina tana gida. Har wajen ƙarfe 8 kafin Dija ta gama wanke kayan Amal ta shanya. Wannan ɓacin injin ai su aka yi wa masu wankin. Daga wajen inda take shanyar tana kallon Imran yana haɗa dusa a cikin durom ɗin kwanuka. Ya zage sai aiki yake kamar dama haka ya tashi yana yi. Dariya ya bata wanda hakan ya sa ta tuntsarewa da dariya. Takawa take a hankali har ta isa wajensa ta tsugunna. Ɗagowa idon sai yana kallonta tana yi masa dariya. Menene kike min dariya da safen nan? Mafarki na kika yi ina wasan mu sha dariya? Ko ɗaya, kawai yadda kake aikin ne. Ka dage ya bani dariya. Gaskiya da gani za a yi jarumi namiji mai neman na kansa. Jiya da daddare da zan wuce, na ga kana karanta Turanci, kaman ba kai ba. Dama ka iya Turanci haka? Na yi karatu kaman ke ma na ganki kina magana ke kaɗai ranar. Shin kina magana da aljanu ne? Yaushe ka gani? Ranar da kika ce min kin gano rashin lafiyar Yarima Mubarak. Shiru Dija ta yi da zancen tare da ƙoƙarin sanja akalar maganar. Shin kana son shiga sashen Hajiya Fulani? Me yasa kika tambaye ni? Kawai na ga kana son shiga ne, saboda wani lokacin ina ganin yadda kake kallon wajen shigar. Eh, ina son shiga sosai saboda akwai wani abu da nake son ganowa wanda ya shige min duhu. Zan taimaka maka ka gano koma menene ya shige maka duhu. Na san wani abu game da kai kana ɓoyewa ne. Yayin da ni ma na san ka fahimci akwai abin da ban fito na bayyana ba. Alaƙar mu tana birge ni yadda kowa ke mutunta sirrin kuwa, duk da kuwa ina son ka sani har cikin raina. Na yadda da kai Imran, kuma a shirye nake na taimaka maka idan buƙatar hakan ta zo. Kamar yadda kake ƙoƙarin kula da ni nima. Ɗan lumshe idon na sai tare da ɗaga mata kai alamar yaji. Ƙasaitar ce ta motsa kake min magana? Anya kuwa kai ba jinin sarauta ba ne? Ke ma wani lokacin idan ina kallon ki a cikin gidan nan sai na dinga kallon ki kamar jinin shugabanci. Kina da kwarjini da kuma cika a tattare da ke. Na ga yanzu Yarima Jalal ma shakkar ku haɗa hanya yake. Jiya ina kallon sa ya canja hanya ya fi sau uku idan ya tunkare ki. Yaushe hakan ta faru? Ashe dama kana kallon duk abin da nake? Da wani ne ya min haka sai na ji tsoron kar a yi min wani abu. Amma yanzu hankali na kwance tun da kai ne kake kallona, ba wani daban ba. Haka ne, ki kwantar da hankalinki, fata na karki abin da zai cutar da ke ko kuma wani daban. Takan ne idan kin yi zan yi ƙoƙarin taka miki burki, amma bayan wannan idan wani ne yake ƙoƙarin yi miki wani abun, zan tsaye da shi tun kafin ki sani. Yanzu ka dawo normal kana surutu, duk da na san iya ni ake yi wa wannan dogon maganar. Bari na shiga sashen Hajiya Fulani, zan duba jikin Yarima. Idan kana da buƙatar bina sai mu tsara yadda za a yi. Ba damuwa, za ki ji ni idan ina da buƙatar hakan. Tashi ta yi ta bar wajen tana waiwayensa har ta shige. Jijjiga kai bayan ta ƙule tare da cewa, ya Allah ga bawanka, na san kai ne ka jarrabe ni da wannan soyayyar mai matuƙar zurfi da kuma makanta. Allah ka yi min mai kyau. Kai tsaye ɗakin Yarima Mubarak Dija ta wuce. Bata nemi ganin Hajiya Fulani ba don ta san ba za ta iya ganin ta ba a lokacin ba. Tsayawa ta a gabansa tana kallon idanuwansa da suka tsaya cak a waje guda. Insha Allah zan iya ƙoƙarina wajen ganin na taimake ka. Ta kwantar da ɗaya, ta kashe ɗaya, ta lalata ɗaya, ta rabu da ɗaya. Wannan wace irin uwa ce haka, wanda zuwanta cikin al'umma bai haifar da komai ba, illa masifa.
In ta kama in nata kurwar zan bayar su ba da naka zan bayar. Ka yi sa'a na ji tausayinka a cikin raina. Ganin yadda ka zauna a wajen nan ba iya na kwana ɗaya, biyu, sati, shekara ɗaya ba, har shekara 14. Hajiya Fulani, kin shiga uku da zaluncinki. Yadda kika min aradu ke ma sai na miki. Sa'ar ki ɗaya ina da mutunci, da sai na wulaƙanta rayuwar ‘ya'yanki, dan an ce laifin uwa baya shafar ɗanta ne. Da sai na raba ki da kowa tukunna kafin na hukunta ki. Duk wannan maganar cikin ranta take yi, tana kallon fuskar Mubarak ɗin. Dudduba shi ta yi tare da jarraba ‘yan waɗansu magunguna, wanda ta san ba yi za su yi ba, kawai don ta shigo wajen ne ta taho da su. To masauraro, mu koma ɓangaren su Sabriya. Sabra ce a zaune, idonta ya yi luhu-luhu kamar an zuba mata garin barkono. Kairiya ta yi aikin rarrashinta har ta gaji ta yi shiru. Yanzu Sabra ba za ki shiru ba, dan bai zo ba, amma ai ya kira ki ya faɗa miki halin da ake ciki. Kenan haka za ki idan an miki kishiyar ma, ki sata a gaba kina ta kuka? Ina kissarki da iya kalallame miji suka tafi? Kairi kenan, wani kalallama yanzu zan yi? Bayan auren nawa ma shirin dagulewa yake. Na san ba dan abin da ya faru Umma ta ƙi ni ba, saboda ni ba ‘yar kuwa ba ce, ba ni da asali, ni shegiya ce marar asali. Ban da uban da zan bugi ƙirji na nuna, kuma na san ɗanta yana sona fiye da ‘yar yayanta. Shi yasa ta tsane ni, in ba haka ba ita mace ce mai maraba da kowa. Ni kaɗai nake ganin wannan ɓangaren na jikinta. Shi ma wani lokacin ba ta yi min sai abin ya taso tukunna. Kari ina zan saka kaina? Yarinyar fa wai ‘yar sarki ce, ta ya kike tunanin zan haɗa kaina da ita a fannin komai? Ko da yake me yasa ma nake damun kaina? Ni da zan je kurkuku bayan ɗaurin auren, na san ko mijina bai kama ni ba, ya kai ni ba. Khalil ɗan uwansa idan ya kamo kamurya da mabaraciya, mu ma zai kama mu. Sai mu yi zaman mu a can, ban gani ba bare na damu, ko ‘yar uwa? Kallon ta Kairiya take, kamar wadda ta taɓu haka take zubo magana. Juyawa ta za ta kira Innu, sai kuma suka yi kicibis da ita, ashe tana tsaye a wajen tun ɗazu. Hawayen fuskarta ta share tare da isa inda Sabra take zaune a kan gadon. Kar ki ce haka, kin ji ‘yata? Kina da kowa, kina da wanda baya bacci wato Allah, ga kuma ni da ‘yan uwanki. Iya wuya ba za mu bar ki ba, muna tare. Ki fawwala wa Allah lamuranki, kin ji? Kar ki saka damuwa a ranki har ya kai ki ga cutar da lafiyarki. Mijinki ne yana son ki, babu wanda ya isa ya canja hakan idan ba Allah ba. Rarrashinta Innu ta ci gaba da yi tare da kwantar mata da hankalinta, tana ajiye zuciya har barci ya ɗauke ta. Fitowa suka yi daga ɗakin bayan sun tabbatar ta samu bacci. Kairi, babu matsala da baki je aiki ba? Kin ga fa baki daɗe da fara aikin ba, kar oganku ya miki magana. Inno, babu matsala, ko akwai ma ba zan iya tafiya na barta a wannan halin ba. Abin yana damuna sosai, musamman da ba ita kaɗai ba ce. Sai tana tuna min da Anti Juwairiya, shi yasa ba na son ganin halin karyar zuciya, kamar yadda na yi ta kallon anti a ciki har ta koma ga mahaliccinta. Bari na je na ɗauko su Fadila a makaranta. Din baya nan ya tafi neman aiki an kira su. To shikenan, ya zancen uban yaran ne, yana raye ne har yanzu? Eh, yana raye, kwanaki ma na gani a labarai, wai an kai shi ƙasar Indiya za a yi masa aiki. Iyayen da ya biris da su yanzu su ne suke ta fama da shi, tun da kuɗinsa kan babu. Aikin ya yi kyau aka ce ta tashi, amma shi da haihuwa kam sai dai ya gani a wajen wasu. Allah ya kyauta, shi ma kan bai yi daidai ba abin da ya aikata mana. Shi ya sa shi ma aka nuna masa rashin daidai ɗin ai, saboda ya ɗanɗana ya ji. Daga haka Kairiya ta fita a gidan zuwa makarantar su Fadilan. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.